محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana, iyayena, ina mana gaisuwa, gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan katafarin masallaci na Juma'a, Jami'u Imam Malik, a cikin wannan anguwa na Kwaccam a cikin garin Mubi, jihar Adamawa, a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala bi mannihi wa karamihi wa judihi wa tawfiqihi, Allah Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Wannan gari namu na Mubi, muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mata, ya kara mata albarka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wanzar da alkhairai a cikinta. Abin da muke tsoro a cikinta, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare mu da ita. Abin da muke nema na alkhairai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu. Ibadu da muke gabatarwa a wannan wata mai alfarma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mana. Zunubai da muka shigo wannan wata da shi, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe mana. Muna cikin tafsirin Suratu Maryam alaihi salam. A jiya mun gabatar da launching, mun samu alkhairai kafin launching, kuma a jiya a Juma'a mun samu wata baiwar Allah da ta musulunta. To kuma abinda jiyan baki na yayi nauyi, kafin nan in fito kuwa akwai wata yarinya da muka samu still ita ma ta musulunta. So muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da musuluncinsu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kara mana yawan musulmai masu nagarta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi abin da muke gabatarwa. A jiya mun karanta wasu ayoyi guda uku a cikin Suratu Maryam alaihi salam, daga kan aya ta 77 zuwa aya ta 79. Yau za mu sake maimaita waɗannan ayoyi saboda su yi munasaba da abin da yake gaba. Muna roƙon Allah ya ba mu damar yau mu kammala wannan sura. Ga ayoyin 'yan kaɗan ne suka rage insha Allah ta'ala. A aramma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, a fara'aita allazi kafara bi ayati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Jazakumullahu khaira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, a fara'aita allazi kafara bi ayatina.
Baka ga wannan da ya kafurcewa ayoyinmu ba, shine Al'asi bin Wa'il. Wa qala, ya cewa wannan sahabi na manzon Allah da ake kira Khabbabu bin al-Arat, ya ce wa Khabbab bin al-Arat, la'utayanna malan, za a bani dukiya idan na mutu a lahira, wa balada, kuma za a kawo mini ƴaƴaye na ma a lahira. Yadda nake mai kuɗi a duniya, mai ƴaƴa a duniya, to a lahira ma haka zan tashi mawadaci, sanar kuma zan tashi wato tare da zuriya na. Allah ya ce aqbala al-ghaiba, shin wa Asi dan Wa'il kam ya sinkayi gaibin Allah ne? Ilimin nan da Allah ya ɓoye abin da zai faru a lahira yana sane da shi, mana Allah ya sinkayar da shi gaibi ne? Amitta kaza inda rahmani ahada, ko alkawari ne yayi da Ubangiji mai rahama Allah zai mayar mai da 'ya'yansa da dukiyansa? Kalla, Allah ya ce a'a, sam, abin da ya faɗa za a bashi na dukiya da 'ya'ya ba haka yake ba, ba zai taɓa samun waɗannan ba a lahira. Sanaktubu ma ya kulu, za mu umurta da a rubuce abin da yake faɗan nan, wa namuddu lahu, za mu kara masa minal azabi, daga nau'ukar azaba, maddan, karawa akan zunubi na kafurci da ya kafurce mana a duniya. Ga ya rayu akan kafurci, ga kuma irin wannan kalamai na karya da ya zo ya kara a kai, to azabarsa dubul ne a lahira. In an masa azaba na kafurci, akwai kuma azaba na karya da yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ayoyi guda uku a jiya kamar haka muka karanta su, amma da yake lokacin a kurtace ba mu samu mun yi bayanai a kansu ba. To akwai sababu nuzul na wannan aya kamar yadda ya tabbata cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal, kuma hadisin aslan yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, alaihim ridwan, alaihim rahmatullah. Imamu Ahmad ya ce haddasana Abu Muawiya, haddasana al-A'mash an Muslim an Masruq an Khabbab bin al-Arat, daga Khabbab dan Arat. Khabbab bin al-Arat sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A sana'arsa kiran bakin ƙarfe ne. Shine wannan da ya musulunta aka ɗauko ƙarfe ja jajazir daga wuta aka nana a jikinsa, aka ce ko ya yi ridda ko sai wannan ƙarfe ya huce a jikinsa. Ya ce wallahi ba zai iya yin ridda ba bayan ya ɗanɗana daɗin musulunci. Aka nana mai wannan ƙarfe sai da ruwan jikinsa ya kashe wannan wutar. Haka nan ya rayu. To ya taɓa a bawa Al'asi ɗan Wa'il, ya bawa Asi ɗan Wa'il bashin wani kuɗi mai ɗan yawa haka. To sai ya zo wajen Asi ɗan Wa'il, kala kuntu rajulan a kainan wa kana li alal As bin Wa'il dain. Yace na kasance ni mutum ne mai hada-hada wadda na ɗauki wani kuɗi na bawa Asi ɗan Wa'il, fa ataitu a taqadihu, sai na zo masa domin ya biya ni wannan bashi din. Fa qala la wallahi la aqdiyaka hatta takfura bi Muhammadi. Yace wallahi ba zan biya ka ba sai in ka kafurce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce ka kafurta daga yau kai baka yi imani da Annabi Muhammad ba, zan biya ka bashin kuma zan ninka maka ma a kayi. Fakultu la wallah, nace masa ina wallahi na ransa da Allah, la akfuru bi Muhammadin, ba zan iya kafurcewa Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hatta tamuta thumma tub'as, summa tub'as, har sai ka mutu, hatta tamuta summa tub'asu, har ka mutu ka sake tashiwa, ba zan taɓa kafurcewa Annabi Muhammad ba. Kala fa inni idza muttu summa bu'istu, ya ce to idan na tashi, idan na mutu sa'annar aka tada ni, ji'tani Wali samma malun wa walad, ya ce idan na mutu in na tashi a lahira, to ji'ta ni samma, ka zo ka same ni a can lahira din, wali malun wa waladun, a lokacin na tashi da yara zan tashi kuma da dukiya. Faɗai tuka, to a can lokacin idan na ga gaskiyar abin da kuka faɗa, to zan zo zan baka kuɗinka, amma idan ban ga gaskiyar ba, a can ma ba zan baka ba. Fa anzalallah, sai Allah ya saukar da wannan aya, a fara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attakhadha al-ghaiba am aqbala al-ghaiba am ittakhadha inda Allahi ahada kalla. Saboda haka waɗannan ayoyin sai suka sauka. Allah ta'ala ya ce afara aitan lazi kafara bi ayatina, ka bani labari na wannan da ya kafurce wa ayoyinmu, wakala kuma ya ce la'uta yanna malan wa walada, za a bani dukiya a lakira kuma za a bani ‘ya'ya a lakira. Yadda nake da dukiya a duniyan nan, haka ma a lakiran da kuke faɗan akwai ta, to haka ma zan tashi a lakirar da ‘ya'ya da dukiya. Allah ta'ala ya ce bala al-ghaiba, ya sinkayi gaibi ne, an sanar da shi ilimin gaibi ne, amittakhadha inda rahmani ahada, ko dai alkawari ne yayi da Ubangiji mai rahama cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai dawar masa da ‘ya'ya da dukiya a lahira. Kalla, Allah ya ce sam, hakan ba zai faru ba, ba za a bashi dukiya ba, ba za a bashi ‘ya'ya ba. Sanaktubu ma yaqulu, kuma abin nan da yake faɗa na cewa za a bashi ‘ya'ya, za a bashi dukiya a lahira, mun rubuce, mun umurci mala'iku da su rubuta abin nan da ya faɗa. Wa namuttu lahu min al'azabi madda, za mu kara masa azaba akan wannan azaba na kafurcewa Allah da yayi, ya zamanto azabansa ya zama ya dubul a lahira. Ai naziduhu bi zalika azaban fawqa azabi kufri, za mu kara masa azaba sama da azabar kafurcewa Allah Tabaraka wa ta'ala da yayi a duniya. To Allah ta'ala ya ce wa narisuhu ma yaqulu.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Allah ta'ala ya ce wa narisuhu, za mu gaje shi, ma yaqulu, wannan abin da ke cewa na dukiya da 'ya'ya, za mu gaje wannan ababen a lahira. Domin Allah ta'ala ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'una. Duk abin da ke kasa da waɗanda suke ban kasan Allah zai gaje su. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa narisuhu ma yaqulu, mu ne za mu gaje shi wannan abin da yake faɗan na dukiya da 'ya'yan, to za su zame mallakar mu ne. Wa ya'tina, kuma shi Asi dan Wa'il, wa ya'tina farda, zai zo mana a lahira shi ɗaya ɗayansa, shi kaɗai zai zo a lahira. Yadda aka haife shi babu dukiya, yadda aka haife shi babu ‘ya'ya, haka zai zo mana lahira, zai zo shi kaɗai. To kamar yadda jiya muka ce, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Ana lura ne da abin da aya ke karantarwa, ba akan waye aya ta sauka ba. Irin wannan muguwar akida na Asi ɗan Wa'il, akwai waɗanda suke da muguwar akida irin nasa. Suna ganin cewa abin da ake cewa alkiyama alkiyama kamar tasuniya suke jinsa, ba su yi imani cewa alkiyama zai zo ba. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mana ko ta wani kusurwa ko ta wani angle, Allah ya sa mana dalilai da za mu ga mu imani da akwai alkiyama. Kana kwantawa mafarki, sai ka kwanta bacci ka yi mafarki, kaga cewa yanzu baka nan cikin garin Mubi, kaga kana wani duniyar ne daban. A wancan duniyar ta iya yiwuwa kana cikin raba da ni'ima da nishadi, ba ka so ka tashi a wannan bacci. Sai kaga a wancan duniyar da kai ke mafarki a cikinta, kaga kana Ka zamanto wani kyakkyawa, ka zamanto cikin jin daɗi da walwala da nishaɗi da annashuwa. Wanda ya zo ya tada ka daga wannan baccin sai kaga kana jin haushinsa. Haka ne? Wani watakila ya saba gurza bakinsa da miyan kuka da wake. To a can kuma sai ya ga ya tashi cikin daula, cikin nishaɗi, yana cin masu daɗi. Kana tada shi a baccin sai ka ji, "Haba malam, me wannan?" Sai ka ga yana ji kamar mugunta kai masa. Idan kuwa yana cikin azaba ne, ta wani wajen an biyo shi da gudu, ya gudu ana dab da a kama shi, sai ka buge shi ka tada shi. Kana tada shi a wannan lokacin, in ba sa'a ba rungume ka zai, saboda ka kubce shi daga azaba. Ko kuma ya ga a mafarkin ana kilma mai kashi, sai ka tada shi sai ya ce, "Kai, na gode wallahi." Sai ka ga yana farin ciki da tada shi da kai, saboda me? Yana ga kamar ka kubce shi daga azaba. Wani zai yi ma mafarkin an dudduke shi a gaɓoɓin jikinsa, sai ya farka kuwa ya ji lallai ga guraren dukan yana jin su har bayan wannan mafarki ɗin. Wannan dalili ne da yake nuna maka tabbas akwai azaba a kabari, akwai rahama kuma a cikin kabari, dole ka yadda. Wannan yake nuna maka lallai akwai azaba a lahira, akwai kuma ni'ima a lahira, dole kuma ka yadda. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa narisuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Allah ta'ala ya ce wattakhazu min dunillahi
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Allah ta'ala ya ce wattakhazu, sun riƙa, min dunillahi alihatan, wasu allola koma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan waɗanda kake ganin su a cikin wasu addinai na daban sun riki allola koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, suna bautata wa waɗannan a madadin Allah. Liyakunu lahum izza, saboda waɗannan su kasance musu wani ƙarfi. Wai sun riƙe su ne saboda su kasance musu wani abin samun ƙarfi a wannan duniya ɗin. Malamai suka fassara cewa liyakunu lahum izza ay liyakunu shufa'a inda Allahi, domin su kasance a gare su masu ceto a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma za ka ga dukkan wasu addinan nan za ka ji ana cewa ai idan muka bi wani, wani zai cece mu. Shi yasa za ka ga kowaye in dai ba musulunci ya bi ba, za ka ga da ceto aka cuce shi ya shiga addini. Kamar yadda za ka ga Christians suke da'awar cewa Annabi Isa mai cetonsu ne, Jesus is our savior. Ba haka suka ce ba? Har ma suka yi da'awa a wani shekaru 2003 ne ko 2016 ko 2006, suka yi da'awar cewa a asalin kalmar Jos, kalmar Jos, Jos da kuka sani fa na Najeriya, Plateau, suka ce kalmar Jos din wato asalin abbreviation ne na wannan kalma da na faɗa. J yana nufin Jesus, O yana nufin our, S yana nufin Savior. Don haka Jesus is our Savior. Wai Annabi Isa, Jesus, shine wato mai cetonsu a lahira, shine ma'anar Jos. Haka nan suka taɓa yin wannan da'awa ɗin, amma wannan karya ne. Dan da a ce Jos nasu ne, to da babu musulmi ko ɗaya a wajen. Haka ne ko ba haka ba? Amma ko yau idan ka samu musulman da suke Jos, ai ka san ko a ƙarfi ka san sun fi musulmai da suke Adamawa ko? Ya kuka yi shiru? A to shikenan, na gane ko 'yan Adamawa ne. So amma dai ala ayyatu hal, Allah ta'ala ya yawaita mana musulmai a kasan a garin Jos.
Ko da wannan malami da ya rasu na kwanan nan, ina ji a Jos yake ko? Eh, ɗan Jos ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kanshi da rahama ya gafarta masa. Saboda haka akwai musulmai, nagartattun musulmai a garin Jos. Ka je ka ga irin hidima da suke yi wa addini. Kuma su ne ma musulman da idan aka ce kulewa addini ba sa yin shiru, sai sun ce cas su ga me ma zai faru. To yau idan ka dubi addinin Buda, za ka ga suna da awar cewa waɗannan su ne masu cetonsu. Addinin Hindu, za ka ji suna cewa waɗannan gumaka Balwan inna su ne masu cetonsu. Hakan nan waɗannan da suke bauta wa shaiɗan, su ma suna da awar cewa shaiɗan zai tashi ya zama mai cetonsu a lahira. Don haka Allah ta'ala ya ce wata min dunillahi alihatan, sun riki wasu ababen bauta koma bayan Allah, liyakunu lahum izza, domin waɗannan ababen su kasance ƙarfi a gare su a lahira kuma masu cetonsu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce kalla, a'aha, ba haka yake ba, babu abin da zai hana azaba a gare su gobe alkiyama. Sayakfuruna bi ibadatihim, a lahira za su tashi su kafurcewa waɗannan ababe da suka bautata musu. Gumakan za su ce san mu ba mu yarda da bauta da suka bauta mana ba, ma iyana kanu ya abudu, ba mu suka bautatawa ba. Sa'annar su waɗanda suka yi bauta zuwa ga gumakan, su ma a lahira za su yi ƙoƙarin yadda za su barrantar da kawukansu da waɗannan ababe da suka bautatawa. Masu bautar aljani za su yi bara'a da aljani, masu bautar malamai za su yi bara'a da maluma da suka bautata musu. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minkum kama tabarra'u minna. Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'malahum asaratin alaihim. Haka Allah zai nuna musu ayyuka da suka yi a duniya gaba ɗaya sun yi hasara. Shi yasa zaka ga koda a cikin musulunci akwai waɗanda ake musu da'awa na karya da cewa a gobe alkiyama wane zai tashi da tufafi mai riguna mai aljihu kaza da kaza zai cece ku idan kuka tashi kuna mabiyansa. Kuma a lahira Allah ta ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yub'asuna mahshuruna, za a tada ku kufatan uratan gurla, za a tada ku kufatan baku da kunta, baku da loba, za a tada ku da loba, za a tada ku baku da takalma, za a tada ku babu komai a tare da ku, gurlan kamar yadda aka haife ku haka waɗannan ababen za su dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ikra'u in shi'tum, ku karanta in kuna so. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, yanda muka kagi halitta a farkon fari haka za mu dawo da wannan halittan, wa'adan alaina. Allah ya ce alkawari muka yi, inna kunna fa'ilina, sai mun aikata haka. Kowa sai ya zo a saraice. Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce ya Rasulallah, ar-rijalu wan nisa, da maza da mata duka za su tashi sirara a farfajiyar kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ya Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ar-rajula ila aurati akhi. Al'amarin yayi sanani da mutum ma ya iya daga idonsa ya dubi al'auran dan uwansa, al'auran kansa ma ba zai iya dubawa ba. Kowa kawai ta kansa ta kansa yake, nafsi nafsi, kowa ta kansa ta kansa yake. Allah ya ce kalla a'a sayakfuruna bi ibadatihim, a lahira za su kafurce da wannan bauta da suka bautata musu. Wa yakununa alaihim didda, za su kasance makiya, wato diddan ai a ada'an, za su kasance makiya a gare su. Za su ce ku ne kuka bautata mana da sunar bauta a duniya, to mu muna kafurcewa wannan abin da kuka bautata mana, mu ba mu kuka yi wa bauta ba. Allah ta'ala ya sare mu daga nadama a alkiyama. Allah ya ce alam tara anna arsalna shayatin.
ألم تر أنا أرسلنا الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Allah ta'ala ya ce alam tara, baka gani ba ne, anna arsalna shayatina, yadda muka tura shaidanu, alal kafirina, ga kafirai, ta uzuhum azza, ta zaburar da su zaburarwa, idan ta zaburar da zukatansu zaburarwa, sai kaga kafiri yana jin ƙarfi a lokaci da yake sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala, yana jin cewa ga ai gashi mun yi abu kaza ya bayyana, abu kaza ya bayyana, miracles sun bayyana a hannayenmu. Saboda haka waɗannan suna nuna mana cewa lallai addininmu addini ne na gaskiya. Ina fatar mun gane. Kamar yadda za su ga wani kwada daga cikin kwada-kwadansu zai zo ya ɗaura hannu akan wanda yake mai ciwon hauka ko ce mai ciwon baras ko mai makamancin haka, ya shafi kansa sai wannan ya warke, su ce a ai addinin mu addini ne da akwai miracles a ciki, saboda haka akwai a mu'jizozi a ciki, don haka addinin mu ne na gaskiya. Alhali Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya jarabe su, shedanu ne suka tashi suka zo suka shiga, sai a su nuna musu tamkar waɗannan sun warke, sai su kawo musu cuta na karya. Sanar kuma lokaci da wannan basto yake yin addu'a, sanar kuma su zo su ɗauke wannan cuta na karya saboda su halaka su. Allah ya ce ta'uzzuhum azza, saboda su zaburar da su akan sabawa Allah, zaburarwa wanda za su dawwama ba za su iya fitowa ba. A lokacin wani magabaci ya kai ga har wani competition ake yi na shigar wuta da sauransu. Idan ya zo yana yin wa'azi sai su ce masa ai in dai kai malamin gaskiya ne, ga wuta nan ka zo ka shiga. Ya ce a ku dubi mutanen nan da abun mamaki, ni da don tsoron wutan ne ya sa na hau wannan matsayi nake muku wa'azi, me zai sa kuma da yanzu da kai na in shiga wannan wuta? Sai su ce to ai kai ba malamin gaskiya ba ne, bari ka ga malamanmu su shiga wannan wutan. Sai ka ga malami da irin kayansu na kwada-kwadan nan zai zo ya shiga wuta, ya zo ya kwanta, ya zauna a kan wuta, ya ɗaga kafansa, one after the other, yana zaune a cikin wuta, a tsakiyar wuta, wuta na ci. Sai ce a'a, wannan fa ba gaskiya ba ne, rufa ido suke muku. Suka ce kai dai in ta kare maka ta kare maka, ka tafi, mu kam mun yarda da su. Wata rana sai ya tambayi Ibnul Qayyim al-Jawzi. Ibnul Qayyim al-Jawzi ya ce wannan safi suke yi, ba gaskiya ba ne, amma wata rana ka gwada musu, idan malami ya shiga cikin wuta, ka fiskanci malamin ka karanta ayatul kursi. Idan malamin ya iya tabbata a cikin wutar to da gaskiya ne, in bai tabbata ba kuma karya yake yi. Shikenan da kwadan ya zo ya shiga wuta, sai malamin nan sai ya fara karatun ayatul kursi, yana ta karanta ayatul kursi yana kallonsa. A wannan lokacin sai gashi wutar nan ya fara kona wannan malami, ya fara zafi a gare shi. Ai a take fito da gudu yana ihu, ya ce yau abun mamaki, wutar kuma tana kuna na. Ya ce na jima ina gaya muku karya suke muku, safi suke yi, inda ba safi ba babu yadda za a yi in karanta wannan ayar kuma wutar ta kona shi. Saboda haka masafa ne, masafa ne, suna amfani ne da shaidanu, shaidanu ne suke karfafansu. Allah ya ce alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'uzzuhum azza. Allah ya ce fala ta'jal alaihim, kar ka yi gaggawa da roka musu azaba. Inna ma na'uddu lahum adda, ai muna irga musu dararensu da yininsu, adda irgawa zuwa ranar da za mu yi musu azaba na gaskiya. Don haka kar ka ma ɓata bakinka cewa Allah ka saukar musu da azaba a duniya.
Kyale su kawai, akwai in ma ba su tuba ba a lahira, Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu tanadin special azaba a lahira ga dukkan wanda ya mutu da kafurci. Allah ya tattala masa azaba, irin azaba mummuna da Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu. Inna ma na'uddu lahum, ai muna irga musu al-ayyamu wal layali, muna irga musu darare da yini. Akwai kowa akwai dararensa da wuni da muka eba masa. Shine na'uddu lahumul anfas, muna irga musu irin numfashi, adadin numfashi da muka eba musu. Suna karasa wannan numfashin, kwanakinsu zai kare, sanar kuma daga wannan wajen dare zuwa azaba za a kai su. Allah ta'ala ya ce wa yawma nahshurul muttaqina, ka tuna musu ranar da za mu tara bayin Allah masu takawa wanda suka mutu da imani, ila rahmani, za su tafi zuwa ga Allah mai rahama, wafda, jama'a jama'a. Allah ka samu na daga cikinsu. Waɗannan jama'a ɗin jama'a ne a masu imanin, kowaye ta inda ƙarfin imaninsa ya fi yawa. Wani gwajar azumi, to za a tara su group na masu azumi wafdan, group na masu kiyamun laili wafdan, group na masu karatun alkur'ani wafdan, group na masu sadaka, group na masu kyauta, group na masu kyautatawa wafdan, group na masu ciyar da talakawa wafda. Allah ta'ala ya ce za mu tara su ilar rahmani wafda, zuwa ga Ubangiji mai rahama group group. To kai ka dubi kanka, a wani group kake yanzu? In kuma baka cikin kowace group, to ka yi wa kanka tanadi tun yanzu, saboda baka makara ba, tunda Allah ya sa kunninka a buɗe yake. Allah ta'ala ya ce wa nasuqul mujrimina, za mu kora masu manya-manyan laifuffuka waɗanda suka kafurce wa Allah ila jahannama wirda, zuwa wutar jahannama wirda. Za su gangara suna masu sananin ishi, suna masu sananin jin yunwa, yunwan da inda ita kaɗai da akwai mutuwa a gwadar da yunwan kaɗai da ishin ruwar ta isa ta kashe su. Allah zai tada su da sananin ishin ruwa, haka za su tafi zuwa wutar jahannama. Za su ce ya Allah, a ba mu ruwa, a ba mu ruwa, a ba mu ruwa, a ba mu abinci. Sai a ɗauko gislin, gislin, wani tafashashen ruwa na wutar jahannama, ko kuma a ɗebo wani tafashashen saleba, ruwan kurji da ke fitowa daga farjin mazinata. Allah ta'ala sai ya ce musu su sha. Suna saka fuskansu akan wannan akwashi da aka ɗebo musu, fuskar sai ya koɓe ya fada cikin wannan ruwan saboda bala'in wannan ruwan. Suna sawa a bakinsu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai ruwan ta kama daga kan harcinsu, za ta ɗaye, ta ɗaye esophagus ɗinsu, ta ɗaye diaphragm ɗinsu, ta ɗaye large and small intestine ɗinsu, za ta ɗaye shi, za ta fito da shi zuwa ta anus ɗinsu, ta adduburansu. Za su sha, haka nan za su, haka nan dole kuma za su sha. Allah za su nemi abinci, a sake mayar musu da waɗannan wato digestive system ɗinsu, a sake mayar musu, ana mayar musu, za su sake jin yunwa mai tsanani, su ce ya Allah, a ba mu abinci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a ba su dare dare, irin wani nau'in abinci ne na 'yan wuta a cikin wuta. Kaya ce wadda ko a duniya rakumi baya cin irin wannan kaya ɗin. Sai a ba su, sai sun tattauna, sun tattauna, sun ji yayi laushi a bakinsu, sun haɗiye, sai ya je zuwa ga makoshinsu, sai kayan sai ya sake buduwa, sai ya kama makogoronsu, sai su yi ƙoƙarin su amayar, ba zai fita ba, su yi ƙoƙarin haɗiyewa, ba zai haɗiyu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za mu ba su komai ba illa dare, face abinci wanda yake dare. Wannan abincin kuma la yusminu wa la yughni min ju, la yusminu wa la yughni min ju, baya sa kiba, sanar kuma baya wadatar da su ga yunwa da suke ji.
Allah ka sare mu da wuta. Allah ka kare mu daga shiga wuta. Allah ka haramta wa namar mu shiga wuta gobe alkiyama. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa nastajiruka minan nar. Allah ta'ala ya ce wa nasuqul mujrimina, za mu koro masu laifi ila jahannama, zuwa wutar jahannama, wirda, korowa tare da kuma ishirwa mai tsanani. La yamlikuna shafa'ata, babu wanda suka mallaki ceto, illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai dai wanda yake da alkawari a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya masa alkawari cewa lallai zai yi ceto a gobe alkiyama, amma babu wani mai ceto a lahira face sai wanda Allah ta'ala ya umurce shi da ya ceto, shine wanda zai yi ceto. Wala yashfa'una illa liman irtada, babu wanda zai yi ceto sai wanda Allah ya yarda da kalmar shahadarsa. Allah ka sa muna daga cikin su. Sai Allah ta'ala ya ce
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Wa qalu, Ubangiji ta'ala ya ce Yahudu da Nasara da waɗanda suka bautata wa mala'iku suka ce ittakhadha Rahman walada, Ubangiji mai rahama yana da ɗa, suka ce Allah yana da ɗa. Yahudawa suka ce Uzairu ibnullah, Uzairu ne ɗan Allah. Kirista suka ce Almasihu ibnullah, Isa Almasihu shine ɗan Allah. Sa'annar Larabawa da suka bautata wa mala'iku suka ce almala'ikatu banatullah, mala'iku su ne ‘ya'ya mata na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga dukkaninsu sun ce Allah yana da ɗa. Allah ta'ala ya ce wa kalut taqazar Rahman walada, suka ce Allah mai rahama yana da ɗa. Laqad ji'tum shay'an idda, Allah ya ce hakika kun zo da wani abu mai nauyi wanda yake mai girmar gaske, abinda kuma zuciya baya so ma ya ji sa, saboda kalma ce ta kafurci wadda ba a taɓa yin kalma mai nauyi a duniya irin ta ba. Takadu samawatu ya tafattarna minhu, as-samawatu sammai takadu ta kusa ya tafattarna minhu ta sassage saboda wannan kalma ɗin ta ruso akan mutane da ke rayuwa a karkashinta. Watan shaqqul ard, kasa ta kusanta sage mutane su nise a cikinta. Wata khirul jibalu hadda, duwatsu sun kusan su gangaro daga sama su nike waɗanda suke rayuwa a bayan ƙasa. Me yasa sama take so ta sage, ƙasa ke so ta sage, duwatsu ke so su gangaro su markaɗe mutane? An da aulin rahmani walada, domin an yi da'awar Ubangiji yana da ɗa. Wannan da'awa na cewa Allah yana da ɗa, to wannan ya kai ga duniya ta kusanta tashi a ranar da aka fara wannan da'awa ne. Kuma tare da haka kafiran nan ba su bari ba, kullum suna ci gaba da ambaton cewa Allah yana da ɗa, Allah yana da ɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada, bai dace ga Ubangiji mai rahama ba a ce yana da ɗa. To ma me Allah zai yi da ɗa? Shi Allah baya gajiya, baya tsufa, baya mutuwa.
Shi Allah rayayye ne, hayyul lazi la yamutu. Rayayye ne rayuwarsa wadda mutuwa bata san ta inda rayuwar tasa take ba. To ta yaya za a yi a ce wai Allah yana da ɗa? To me Allah zai yi da ɗa? Kai mutum kai ne wanda kake miskini mabukaci, kana buƙatar ka ga ɗa wanda zai gaje ka. Yau idan mutum ya tsufa zai bukaci mataimaki, wannan mataimakin nasa zai buraci ya zame kuma daga zuriyarsa, daga jininsa. Amma Allah to me zai yi da ɗa? Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada in kullu man fis samawati wal ardi.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah ta'ala ce in kullu man fis samawati wal ard, in kullu ai dukkan wanda suke as-samawati sammai, wal ardi da kasa, in kullu man fis samawati wal ardi, dukkan wanda suke sammai da kasa, illa atir rahmana abda, face sun zo wa Allah ar-rahmani mai rahama, abdan a matsayin bayi kaskantattu. Kowa da wanda aka ce shi Allah ne, da wanda aka ce shi ɗan Allah ne, da wanda aka ce matar Allah ne, duka kowa a duniya idan zai je lahira zai je ne atin rahmani abda, zai je wa Allah mai rahama a matsayin bawa. Allah ya ce laqad ahsahum, hakika Allah ya irga su, wa addahum adda, ya lissafe su lissafewa. Kowa ya irga shi da irin kalamai da ya yi, ya kuma rubuta shi, an yi recording, an yi stamping, babu wanda zai tsira a lahira da ya yi wannan mugun magana, babu wanda zai tsira a gaban Allah gobe alkiyama. Shi yasa a hadisul qudusi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yasubbu Ibnu adam, dan adam yana zagi na, wa ma an baki, ban dace ba kuma da ya zage ni. Yaqulu li waladun, yana cewa ina da ɗa, wa ma yanbaghi li an attakhiza waladan, bai dace mini ba a ce na riki ɗa. To me Allah zai yi da ɗa? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, illa atir rahmani abda, laqad ahsahum, hakika Allah ya irga su, wa addahum adda, ya lissafe su da irin kalamai da suka yi adda, irgawa kuma an rubuta shi, an yi dokumenti. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, wa kulluhum, Allah ya ce dukkaninsu waɗanda suka yi da'awar Allah yana da ɗa, atihi za su zo wa Allah yawmal qiyamati a ranar alkiyama farda, a matsayin ɗaiɗaikunsu individually, kowa zai zo ya sami Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce innal ladzina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Allah ta'ala ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, kasani waɗanda suka yi imani kuma suka yi nagartattun ayyuka, Allah ka sa muna daga cikinsu. Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Ubangiji mai rahama zai sa musu ƙauna da soyayya a cikin zukatan mummunai.
Fa inna ma yassarnahu bilisanika, lallai mun sauƙaƙe karanta alqur'ani bilisanika akan harcinka, litubashshira bihi almuttaqin, dan kai albishiri ga masu takawa, wa tunzira bihi qauman ludda, kuma kai gargaɗi ka soratar da qauman wasu mutane ludda waɗanda suke jayayya da wato jayayya da gaskiya, wanda suka san cewa tabbas suna kan addini na ƙarya. Wannan aya, innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, aya ce da ta sauka a lokaci da aka yi hijira. Abdurrahman bin Auf radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin al'ashara al-mubashirin lahum bil janna. Yana da abokanai a garin Makka irin su Asi bin Wa'il, irin su Umayya bin Khalaf, irin su Rabi'a da sauransu daga cikin waɗanda suke garin Makka. Da ya yi hijira sai ya ji damuwa na rabuwa da waɗannan abokanansa da ya rabu da su. Rabuwa da waɗannan abokanansa ya dame shi sosai. To yana cikin damuwa da nuna alhini da takaici na rabuwa da waɗancan abokanan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala dan ya rarrashi zuciyarsu, sai Allah ya saukar da wannan aya, innal ladzina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi nagartattun ayyuka, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Ubangiji mai rahama zai sanya kaunarsu da soyayyarsu a cikin zukatan mummunai ‘yan uwansu. Saboda haka ne zaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika wannan alkawari. Sai kaga idan kai mummuni ne, kai salihi ne, kana aiki na ƙwarai, sai kaga wani bai taba ganinka ba, labarinka kawai yake ji, sai ji Allah ya sa masa sananin kaunarka. Sai ka ji yana neman ya ganka, kawai ya ganka so ɗaya. Wannan alama ne da yake nuna Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya jefa kaunarka a cikin zuciyarsa. Haka nan Annabi Musa alaihi salam, shi ma haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa wa alkaitu alaika mahabbatan minni. Annabi Musa alaihi salam Allah ya jefa kaunansa a zuciyar duk wanda ya gansa. Shi yasa lokacin da Asiyatu bintu Mazahim tana buɗe wannan akwati tana ganin fuskar Annabi Musa, sai aka ba wa Fir'auna labarin cewa za ga yaro an sinto kuma ɗan Banu Isra'ila ne, ya ce a ce a kashe shi. A wannan lokaci ta ce kurratu ainul li walaka, zai zama farin ciki na farin cikinka, la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Fir'auna ya ce a'a, ni ba qurratu ainul li ba ne, sai dai naki. To kuma malamai suka ce saboda wannan maganan yasa Allah ya haramta wa Fir'auna shirya. Da ya yarda cewa Annabi Musa qurratu ainul li nashi ne, to da Allah ta'ala sai ya shiryar da shi. Allah ta'ala ce innal ladzina amanu, ka sani waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Allah mai rahama zai sanya kaunarsu a tsakaninsu kuma a tsakanin mu, a cikin zukatan mu'minai. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika, lalle mun sauƙaƙe alqur'ani, mun sauƙaƙe karanta alqur'ani akan harcinka, litubashshira bihi almuttaqina, don kai albishiri ga masu takawa waɗanda suka rabauta da yin imani a gidan duniya. Wa tunzira bihi qauman ludda, ka soratar ka yi gargaɗi ga waɗancan mutane wanda suke ludda, masu sananin zurfafawa wajen jayayya da gaskiya, suna riko da ƙarya kamar mutanen Makka. Allah ya ce wa kam ahalakna qablahum, da yawa muka halakar kafin su waɗannan mutanen garin Makka, min karnin daga al'ummatu da suka gabata. Hal tuhissu minkum min ahadin, yanzu kana jin motsin wani daga cikinsu, aw tasma'u lahum rikza, ko kana jin koyayyar sauti daga gare su? Ko da mutum ɗaya ne daga cikin al'umma da muka halaka a baya, akwai wanda kake jin motsinsa a bayan ƙasa? In babu, akwai wanda kake jin sautinsa? Ko da da magana ne na sirrantawa, magana irin na ɓoye, irin wato Shagubbin magana ko irin wannan raɗa da ake raɗa wa mutum a kunne, akwai wanda kake ji ko da guda a duniya wanda yake raye daga Adawa, Samudawa, Ɗastawa, Wabarawa da Judaisawa da Amalikawa? Akwai ko da mutum ɗaya a cikinsu? In babu, yadda ba su gagari Allah ba, haka kuma ba za ku gagari Allah ba subhanahu wa ta'ala. Allah zai iya shafe ku yadda ya shafe su. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muka karanta. Abin da muka karanta daga farkon sura na umurni, Allah ka ba mu ikon umurtuwa da shi. Abin da muka karanta na hani, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon hannuwa. Laburbura da kisas da muka karanta daga cikinsu, Allah ka ba mu ikon ɗaukar izina daga cikinta. Allah muna roƙonka ka samu wani da duniya lafiya. A insha Allah ta'ala, a launching da muka gabatar a jiya, a za a sekretary zai karanta mana abin da aka samu a jumillar abin da aka samu a jiya insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jiya da aka abin da aka tara, wanda aka tara a hannu, an samu 44,290, 44,290. To wanda kuma ya shiga cikin asusu, wato transfer kenan, 281,500. Allah saka wa musulmai da kyakkyawan sakamako. Jimillan kuɗin ya tashi 325,790.
Na'am.
325,290 shine jimillan kuɗin da aka tara jiya. Allah saka mu.
Wannan shine abin da aka samu insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka wa kowa da gidan aljanna. Waɗanda suka bayar, Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa aljanna ita ce makomarsu. Wanda kuma ba su samu damar bayarwa ba, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore musu abin da za su taimaka wa addini da shi. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Allah ka san buƙatar kowa daga cikin mu, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka san buƙatar kowa daga cikin mu, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka san buƙatar kowa daga cikin mu, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك.